ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 22 ga watan biyar shekara ta 1447 hijiriya, wanda ya dace da 13 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 41 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihin na Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama. Idan yan uwa za su iya tunawa, a karatun baya mun tsaya ne a babun al-yaqin wa tawakkul, babin da ke magana akan yaƙini da yin tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muka tsaya a hadisin Sayyidina Abubakar Siddiq lokacin da suka shiga cikin kogo don gujewa mushrikai kafirai na Makka a lokacin da za su yi hijira zuwa garin Madina. A ciki muhallin shahid shine Sayyidina Abubakar ya nuna ya tsorata kuma ya firgita. Sai manzon Allah ya ce da shi, ya kai Abubakar, ma baluka bisnaini Allahu salisuhuma, me kake cewa ko me kake gani dangane da mutane biyu wanda Allah shine na ukun su? Kai tawakkali, ka dogara ga Allah, waɗannan kafirai ba su isa su cutar da mu ba. Mu biyu ne, amma Allah ne na uku mu. To wannan hadisi yana nuna mana shaja'atun nabi sallallahu alaihi wasallama, jarintar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kuma kwantar da hankali da yake yi wa zukatan mu'minai masu imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da cikakken yaƙini akan ubangijinsa, kuma cewa lalle Allah ba zai bar shi ba, Allah kuma ba zai tozarta shi ba, ba zai miƙa shi akan hannun abokanan gaba sai abin da suka ga dama da shi ba. Don haka dole sai an tafi wannan hijira da aka shirya za a je, duk tsoron da ake ji, amma dai akwai kulawan Allah, kuma da kulawar Allah nan ne za a isa har gidan, har garin Madina, har gida da masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi yana nuna cewa duk wanda Allah ya taimake shi to ba wanda ya isa rinjaye shi. Man nasarahu Allah wala ghaliba la. In dai Allah ya baka taimako, in Allah ya agaza maka, to ba wanda ya isa rinjaye ka. Da haka kame da hankali wajen neman taimakon Allah da nasarar Ubangiji da tallafinsa da agajinsa a rayuwarka, sama da neman taimako ko agaji daga wajen wani ɗan adam wanda bai isa ya maka komai ba sai abin da Allah ya ga dama. Duk wanda yake so ya karfafi ɗan uwansa, ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da courage, to ya ƙulla masa alaƙar zuciyarsa da kulawar Allah. Duk abin da zaka gaya mutum na ka ƙarfafe shi wani abu, to haɗa shi da Allah, ƙulla alaƙarsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka nuna cewa ai Allah zai maka komai. Kar ka haɗa shi da wani wayo, kar ka haɗa shi da wani dabara, kar ka nuna masa ya isa, a'a, ka nuna masa Allah shine isasshe. Sannan kuma wannan hadisi yana nuna mana jawazu takhaffi min al-kafarati waz-zalamati, ya halatta a ɓuya wa kafiri da kuma azzalimi. Duk wanda zai cuce ka, in ka samu yadda zaka ɓuya a shari'a, ka ɓuya. Kafiri da zai zalunce ka, ya halatta ka ɓuya, ka ɓoye, ka gudu, shine jawazu takhaffi. In ba haka ba, annabi yana kan yaƙini da tawakkali na Ubangiji da yaƙinin Allah zai kula da shi, amma da zai hijira sai da ya ɓuya, sai da ya je wani guri ya ɓuya shi da Abubakar, suka ɗauki lokaci mai tsawo. Abubakar ya shiga tsoro har yake ga annabi. Manzo Allah ya bashi courage da riko da Allah da tunawa cewa Allah yana tare da su.
Ba jarunta ba ne ana neman ka za a illata ka, ka je ka tunkari cikin bala'i, ba jarunta ba ne, ba kuma ƙwarewa ba ne, ba kuma rashin tsoro ba ne. Ko da mutum da'awa yake, karantarwa yake, aikin Allah yake yi, sai ya ji ana nema a yi masa ta'addanci, ya yi ƙoƙari ya ɓoye kansa kuma ya haɗa da addu'a. Dan ba wanda ya kai annabi daga cikin annabawan Allah. Yanzu duba Annabi Musa, lokacin da yake ta fafatawa da shi da Fir'auna, Fir'auna yana neman su zai hallaka shi, bai sani ba fa, yana ta da'awa, yana ta wa'azi, yana ta karantarwa. Wani ya zo ya same shi, ya ce yana so ya masa nasiha. Innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluk. Manya-manyan garin nan da Fir'auna da shi da mutanensa suna ƙulla maka makirci, ana ta zancen dare, ana ƙulle-ƙulle fa, ana neman ka dan a kashe ka. Dan a lokacin Fir'auna ya ba da saƙon duk wanda ya samu Annabi Musa ya kawo masa shi, ko a raye ko a mace. Aka ce ana ƙulla masa makirci dan a halakar da shi, dan a kashe shi. Mutumin ya ce da Annabi Musa, fakhruj inni laka minan nasihin, ka fita ina maka nasiha, ka bar garin nan, ka bar garin Misra. Haka Annabi Musa ya kama hanya ya fita, yana lallabawa, yana cikin tsoro. Allah ya ce fa kharaja minha khaifan yataraqqab. Musa ne fa, annaban Allah ne, amma ya fita ya gudu wa sharrin Fir'auna. Da haka ba burgewa ba ne dan mutum yana kan gaskiya ko yana da awar gaskiya sai ya ji wani zai cutar da shi ko ana neman sa za a zalunce shi, kai ya ce ai shi Allah yana kare shi. Eh, Allah yana kare ka, yana daga cikin kariyar Allah ka nemi inda zaka gudu, sai Allah ya ɓoye ka sosai. Amma ba wai mutum ya bar kansa arha a zo a masa wulakanci ko a tozarta shi ba. Ku kula da wannan, yana daga cikin amfanin karanta irin waɗannan hadisai don mu yi aiki da su. Kuma hadisi yana nuna mana wajibcin mutum ya hijira daga gurin kafirci ya koma gurin musulunci. Garin kafirci ka koma garin musulunci, inda za a hana ka addini, inda ba za a baka ka bauta Allah ba, bar wannan gurin, canja wuri. Ko unguwa ne kake zaune, fasikancin ta yayi yawa, shaye-shaye da ta'addanci da barna, kakka zauna cikin ƙazaman mutane, kakka zauna cikin inda ake ta'adi, kar ka zauna inda ba a damu da addini ba, ba a kiran sallah a unguwa, ko ba a jam'i a unguwa, ko kuma ba a ma damu da addini ba. A shararan mutane su suka yi rinjaye a unguwar, tattara kayanka ka fita. Ba da gidanka haya, ka je ka nemi wani guri, ko ka sai da shi ka sai wani gida, kai dai baka samu wurin zama ba, saboda kar ka jefa kanka cikin halaka, iyalinka cikin halaka, rayuwarka cikin tsoro, addininka yana cikin haɗari, tarbiyyar ainihin 'ya'yanka shi ma yana cikin haɗari. Mai amfanin zama irin wannan wuri? Ba amfani. Da ka kula da kyau. Shi yasa manzon Allah ya tashi a lokacin ya bar garin Makka, ya yi ƙoƙari ya koma Madina. Sannan kuma ya halatta a hijira ko a ɓoye ko a bayyane. Ko dai mutum ya hijira ya ɓuya ba a sani ba, a neme shi kurin a rasa a garin, ko kuma ya yi a bayyane kowa yana ganinsa. Sannan kuma lallai shugaba bai kamata ya jefa kansa zuwa ga halaka ba, tun da shi jagora ne, ba tare da ya yi tarayyusi, ya bi a hankali, ya yi ihtiyatsi ba, ya bi sannu, a bi a hankali. Kai shugaba ne, ranka yana da tsada. Za a iya ganin wani haka kawai a ƙyale shi, amma kai in an ganka ba za a ƙyale ka ba, tunda kai kana jagorantar mutane ne, nauyin al'umma ne a kanka, wasu kuma kai ka san ba sa son ka. Ta bai kamata ka jefa kanka cikin haɗari, kana shiga inda bai kamata ka shiga ba. Ba daidai ba ne, kuskure ne, laifi ne babba. Saboda kai ba wai asarar karan kanka za a yi ba, a za a asarar kanka kuma za a yi asarar shugabancin da kake da taimakon da kake wa al'umma. Hadisi na 9 a cikin babin, kuma hadisi na 82 a littafin. An Ummul mu'minina Ummu Salama, wasmuha Hind bint Abi Umayyah Hudhaifata al-Makhzumiyya radiyallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana idha kharaja min baytihi qala bismillah tawakkaltu ala Allah. Kaga babin tawakkali kenan. Manzo Allah ko gidansa zai fita sai ya ce bismillah Tawakkaltu ala Allah. Bismillah, na dogara ga Allah. Haka kai ma zaka fita daga gidanka. Duk inda zaka je, kafarka tana fita ƙofar gida ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah. Wanda ya fi ka matsayi a wajen Allah, ya fi ka samun kariya da tsaro a wajen Allah. Mala'iku ne suke bin sa, suke kulawa da shi, gadin sa, yana bismillah tawakkaltu ala Allah. Ballantana kai. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Hadithun sahih, rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa ghayrihima bi asanid sahiha. Qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahihun, wa hadha lafzu Abi Dawud. Wannan hadisin Abu Dawud ne ruwaito shi, hadisi na 5094, da Imam Tirmidhi hadisi na 3487, da Ibn Majah na 3884, da kuma Imam Nasa'i a cikin Amalul Yawmi wal Laila hadisi na 86 daidai. Hadisin ingantacce ne tabbatacce. Manzo Allah idan zai fita daga gidansa yana cewa bismillah tawakkaltu ala Allah. Akwai riwaya da ta tsaya anan, bismillah tawakkaltu ala Allah, addu'ar fita daga gida. Da sunan Allah nake fita kuma na dogara ga Allah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla, zaka fita kenan. Ya Allah, ina neman ka tsare ni kan na bata. Kan na bata, bata kala biyu. Bata daga bin gaskiya. Allah kar ka sa fitan nan da zan yi ta sa in bata wa gaskiya, in bi ra'ayi, in bi son zuciya, in kasa gane gaskiya, ko kuma kar in bata a hanya. Duk inda zan je, ya Allah ka sa ni bi hanya ta daidai. Allah ka raba ni da bata. Malam, kada Allah ya jarrabe ka da bata a tafiya, bata da kyau kuma bata da daɗi. Ko a mota ka bata, labarin ba daɗi. Ka yi tafiya ka yi awa 3, sai a ce wai yo alhaji, kai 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 kai, ai kun bar hanya, ai nan kun kusa ku fita daga Najeriya ai. Ka ce saboda Allah fa, yanzu ya za mu yi mu koma? Sai a ce ai nan a taƙaice alhaji, ku koma sai kun yi tafiyar awa 4, ku tsaya ku yi tambaya, ku ce ina ne hanyar da ake bi a tafi garin Jega ko garin kaza. Ka ƙona mai, sannan kuma ga firgici, ga tsoro, ga dawowa ma za ka ƙona. To ballantana kuma mutum yana cikin daji ya ɓata. In mutum ya shiga daji ya ɓata, mutuwa ake yi. Daji ka ɓata, za ka iya kai kanka wajen 'yan ta'adda baka sani ba. Kana cikin daji ka ɓata, za ka iya kai kanka wani ramin da in ka shiga ba za ka iya fita ba. Bata a daji za ka iya kai kanka cikin namun daji da suke cin mutane. Bata a daji yakan sa kanka ya juye gaba ɗaya, ka kasa gane ina ne gabar ina ne yamma. To shi yasa duk abin da ka ji annabi ya nemi tsari Allah ya raba shi da shi, to babban abu ne. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla, ko kuma a batar da ni, ma'ana an yudillani ghairi, kada wani na ni kuma ya batar da ni. Ya Allah, kar ka ba wani dama ya bar da ni daga hanya ta ƙwarai. Allah, kada ka bari wani ya bar da ni daga hanya ta daidai. Aw azilla aw uzalla. Azilla azlaqa fil batil kenan, kada mutum ya kauce ya shiga cikin barna. Aw uzalla, kar kuma Allah ka ba da dama ga wani mai kautarwa ya kautar da ni. Allah kada ka ba da dama haka. Aw azlima, Allah kar ka bari ne zalunci. Aw uzlama, Allah kada ka bari a zalunce ni. Aw ajhala, Allah ka raba ni da aikata jahilci, aikin jahilci. Ana fassara jahilci da alkhata'u da as-safahu. Mutum ya fada cikin kuskure Saboda jahilci, ko kuma ya je yayi wauta. Ka iya cewa au ajhala, Allah ka sa kan nayi wauta, ce ka amma wane wawa ne, to yayi barna kenan. Allah kar ka bar ni na aikata abin da zan je na yi wauta, au yujhala alayya, ko kuma a yi min wauta, ko a yi min kuskure, ko kuma a yi min wauta, ko a taɓar da ni. Wannan addu'ar malam daren da annabi zai fita daga gida yana ɗaga hannu a ƙofar gidansa ya roƙi Allah kafin ya taka ya fita. Idan har annabi yana wannan, ni da kai ai mun babu Allah mu haddace wannan addu'ar mu rinƙa yi. Bawa ya fara abinda zai ambata idan ya zo zai fita daga gidansa shine ya kira Allah. Bismillahi. Wannan tarbiyya islamiyya kenan. Duk wanda zai fita daga gidansa ya fara cewa me? Bismillahi. Ya kira Allah. Abu na biyu, ya nuna cewa ya dogara ga Allah, ya miƙa dukkan kulliyarsa ga Allah. Ai shine tawakkali din. Tawakkaltu ala Allah. Ka kira sunan Allah kuma ka dogara ga Allah. Da Hausa, da sunan Allah kuma na dogara ga Allah. Fuf, sai ka hau mota ka ci gaba da tafiya. Insha Allah za ka ga kariyar Allah a rayuwarka malam. Insha Allah za ka ga albarka a rayuwarka. Insha Allah ko wani abu ne ya zo zai same ka mara daɗi, za ga Allah ya kawo maka cikin sauƙi. Saboda da za ka tafi ka miƙa kanka gaba ɗaya a ƙarƙashin kulawar Allah. Allah bai zai tozartar da kai ba kuma bai zai taɓar da kai ba. Ka kula fa. Sannan yana da kyau bawa mumini ya zama mai yawan neman tsari daga ɓata. Saboda ɓata ɓata ce, ɓata masifa ne, ɓata bala'i ne ga rayuwar ɗan adam. Duk wanda ya ɓata fa to wuta zai tafi. Ghairil maghdubi alaihim wala dallin, batattu. Allah kar ka sanya ni cikin wanda kai fushi da su ko kuma wanda suka bata. To in dai ka rinka neman Allah ya tsare ka daga bata, to zaka ga yana dora ka akan hanya ta daidai. Ko bayani zaka saurara sai ka ga ya dora ka akan bayani na ƙwarai. Musamman a irin wannan lokaci da mutum yana zaune a ɗakinsa da kuɗinsa da datarsa, zai buɗe wannan wayar ya je saurari bayanin wani da zai halakar da shi ya ɓatar da shi. A nan wayar za ka je ka sewa kanka da kanka, za ka sewa kanka ɓata da taɓewa. Kuma akwai mutanen da daman sun kafa kansu ne don su ɓatar da mutane. Suna da zaƙin baki, suna da iya magana, suna da iya azanci, suna da ɗaukan hankali, sun ƙayata lamarinsu ta yadda duk wanda ya gansu zai sha'awar ya daɗa ganinsu. Amma wallahi ɓata suke yaɗawa. Ka nutsu, zamani ya canja, lokaci ya canja. Ka san waye za ka saurara, ko addini ne, ku ji da kyau, ko a addini, ko ilimin addini, ba kowanne ba ne da aka ce malam ne za ka saurare shi, ba kowanne ba ne. Allah ji kan mai ahalari, Allah ya masa rahama. Tun alfijiri tun farko ya gaya mana, idan har za ka tambaya wa yas'al ulama, ka tambaya ka saurara, ka tambayi malamai wanda ka tabbatar malami ne, ba ɗan dagaji ɗan hayaniya ba, ɗan hauragiya ba. Kuma zaƙin baki ba shine malanta ba. Wanda kuma aka masa shaida shi malami ne. Sannan mai alari ya ce mai koyi da annabi, ahlus sunna, wanda yake riko da abin da annabi ya zo da shi, wanda yake cikin at-ta'ifatul mansura, jama'ar da Allah ya yi alkawarin zai taimake ta, mai riko da alƙur'ani, mai riko da hadisi. Duk malamin da ya aminta zai riko da alƙur'ani, zai riko da hadisi, Kuma zai yi addini a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, irin yadda sahabbai da tabi'ai da tabi'in tabi'ina suka yi addini. Irin wannan malamin shi ya kamata ka saurara, dan ya miƙa kulliyarsa gaba ɗaya ga Allah da Annabi da kuma koyi da magabata wanda sun riga shi zuwa kuma sun fi tsoron Allah. Amma in dai zaka buɗe waya ka saurari kowa, to kana cikin ɓata wallahi. Da yawa wasu sun tasirantu da wasu ɓatattu saboda yawan sauraron su da suke yi. Ba sai an kira maka suna ba, ba sai an ɓata lokaci ba, kawai ka nutsu ka zama wayayye. Yanzu mota fa in ka je zaka saya motar da zaka hauta, in ka gama hawa ka sallame ta, ka sake ta, sai ka nemi shawara wace irin mota zaka saya. Yadi in zaka je kasuwa, yadi sai ka tambayi abokinka, yadi na kaza ko yana da kyau? Mai kyau ɗin farashinsa nawa ne? Mara kyau ɗin farashinsa nawa ne? Ko me za ka saya, shinkafa fa in ka je za ka saya a wani shago, ana aunawa sai ka tambaya wannan mai kyau ce ta shagon wani. Amma wai addini sai mutum ya wayi gari kurin ya buɗe wayarsa, wai duk wanda ya gani sai ya saurara. Ya kamata ka bincika wannan malam wane da nake yawan ganin sa a social media, yaya mutumin kirki ne, malamin sunna ne, malamin ƙwarai ne ko ɓatacce ne? Dan akwai batattun ai, akwai masu kira akan bata. Abinda kai imanin da shi kana zaune a gaban ka zai zage shi, kuma ya riƙe carbi, kuma ya riƙe da sunan malinta ta addini. Ka kula fa. To shi yasa annabi kullum in zai fita sai ya roki Allah kada ya bata, kuma kada a batar da shi. A yau ashe in baka bata da kanka ba ma wani yana iya batar da kai. I wallahi, wallahi wani zai iya bar da kai. To yana da kyau mutum ya roki Allah ya raba shi da zalunci da kaucewa daga hanya ta kware. Kuma farkon bata, malamai suke cewa farkon matakin bata, an mutum ya zo zai bata, to sai ya fara samun waswasi, waswasatun nafs, sai ran ya rinka kaiwa da koma, contemplating, kai kaza kaza fa, kaza kaza, na yi kaza ko kan na yi kaza. Yanzu ka duba yanzu misali musulmin duniya duk duka, duk inda musulmin ƙwarai yake ya yarda cewa sunnar annabi ne a rinka azumi duk Alhamis da duk Litinin, ko ina ka je a duniya, azumin Arfa, azumin Ashura, Tasu'a, siyamu Dawuda, wannan azumumuka da ake yi don samun kusanci da Allah da neman gafara da zunubi da tsarkakar zuciya. Amma kana zaune za ka ga wani malami da sunan addini zai zo ya ce maka duk wanda ya azumi Litinin ko Alhamis ya ishirwar banza yi, ya ce ƙarya ne, wahalar banza ake sa mutane kawai. Yanzu wannan ba ɓatacce ba ne? Yanzu wannan ba mai ɓatarwa ba ne? To irin waɗannan mutanen shine za ka yi addu'a an adilla a udalla. Dan duk wanda zai hana ka alaƙa da Allah, ya hana ka bautar da za ta kusantar da kai ga Allah, babu halakakke kuma mai halakarwa irinsa. Zindiki mara albarka. Ka kula fa, ka nutsu, ka waye. Yanzu duk addinan nan da aka yi, Ƙur'ani ya zo yi inkarin su ya ce ba daidai ba ne. Sai wani ya zo da sunan malanta yana karantarwa, wai har da rawanin sa wataƙila dogon carbi, sai ya ce maka ai abin da ka ga wani yake yi dan addini kaza, ai fahimta ne, ai fahimta ne, ma'ana kowa ma akan daidai yake, kowa abin da ya fahimta ne, wai ai fahimta ne kawai. Oke, shikenan, shi dan adam kurin duk abin da ya fahimta shine daidai. Kai ka fahimci Allah ɗaya ne, wani kuma ya fahimci Allah ba ɗaya ba ne, shikenan sai ku tafi kuna tare. Kai ka fahimci annabi Muhammadu manzon Allah ne, aikake ne daga Allah, shi yafi kowa. Wani kuma ya fahimci a'a, annabi Muhammadu ba daidai ba ne, ya ma ƙaryata shi.
Fahimta yi shikenan daidai, sai ku tafi. Kai ka fahimci Allah lam yalid wa lam yulad, Qur'ani ya gaya maka Allah bai haifa ba, Allah ba haife shi ba. Wani kuma addinin sa yana ganin Yesu Almasihu Allah ne, Nana Maryamu ma Allah ne. Sai a ce duka understanding ne, duk ganewa ce, ma'ana ganewa yayi, haka ya gane, haka yake masa daidai, kai ma daidai kake, shi ma daidai yake. Akwai hankali a cikin wannan? Ba hankali. To irin waɗannan su ne ɓatattu da suke ɓatar da mutane, kuma su shiga rigar addini, su yi wa Allah ƙarya, su yi wa annaban Allah ƙarya, su ƙaryata Alƙur'ani ƙarara, su ƙaryata hadisin manzon Allah ƙarara. Kar ka ɓata lokaci, kana ganin su kai deleting kawai ka wuce. Kuma kai wasiya ƴaƴanka ma kaka bari su rinka sauraron waɗannan mutane. Ko mutum ya zo ya buɗe baki ya ce da ɗan uwansa musulmi da suka samu saɓanin ra'ayi da wanda ba musulmi ba, kafiri ko kirista, sai ya ce gwanda kafiri, gwanda kirista ya fi kusa da shi akan ɗan uwansa musulmi da suka samu bambancin fahimta. Malam, zamani al'amura sun lalace, fitintunu sun yawa. Ku nutsu, saboda annabi ya ba ku kariya, ya taimake ku, ku yi addu'a kuma ku zama wayayyu. Kan mutum ya zama ba gidaje, kaka zama ruɗaɗɗe. Akwai abubuwan da ba miya calculation ma za ka gane ba daidai ba ne, kuskure ne, son zuciya ne da ra'ayin banza kuran da neman suna a wajen wasu. To ka nemi kada Allah ya jefa ka cikin taɓewa da kuma kaucewa. An Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala yani idza kharaja min baitihi bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah yuqalu lahu hudita wa kufita wa wuqita وتنحى عنه الشيطان. رواه أبو داود والترمذي والنسائي. حديثي نقوم أبابين أفصل كو أبابين حديثي كما 83 أتشكين رياض الصالحين. أنس أم مالك yaron gidan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, yana cikin ƙananan sahabbai kuma yana cikin waɗanda suke wa manzon Allah hidima tun yana ƙarami. Mahaifiyarsa ta haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana cikin waɗanda Allah ya musu rabo suka samu hadisai masu yawa cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace manzon Allah ya faɗa cewa duk wanda ya ce lokacin da zai fita daga gidansa, wanda ya faɗi waɗannan abubuwan a lokacin da zai fita daga gidansa, bismillahi tawakkaltu ala Allah, ka gani irin wancan bismillahi addu'ar fita gida, tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ka gani wannan ba ta da tsawo. Wannan another version kenan, another riwaya. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ba wahala. Za a ce da shi tab hudita, bawan Allah an shiryar da kai, ka zama cikin ‘yan ihdinas siratal mustaqima, ka zama shiryayye, ka bar bata. Tunda kace bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, lokacin da zaka fita daga bacci, ai daga gida, to an shiryar da kai. Wa kufita, kuma an isar maka. Kamar ya an isar maka, duk abin da zai zo na sharri a kanka an isar maka, za a kare ka. Kamar ya an isar maka, duk wanda yake nufin ka da wani bala'i a wannan fita taka, wa kufita, kai da ka riga ka yi addu'a, wallahi zai taho, zai nuface ka da sharri, amma tun da kufitan nan tana kanka, zai yiwo kanka, amma sharrin ba zai tasiri ba, sai dai ya zube kawai. Kuma duk abin da kaga ya same ka bayan ka yi wannan addu'ar, to ka ɗauka da ba ka yi addu'ar ba, da ninkin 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 ba ninkin sa ne zai same ka. Kawai In dai musulmi ya wannan addu'ar ya fita, to sai ta yi aiki a kansa da ikon Allah. Hudita wa kufita wa wuqita, kuma daga wiqaya, kuma an tsare ka. Wuqita hufista min kulli su'in wa shar. Allah zai baka kariya, Allah zai shiga tsakaninka da dukkan wani sharri da mummunan abu, mugun ji, mugun gani, mugun saurara, mummunan abu ka gani ma ranka ya ɓaci, da za ka shiga firgici ma, wa wuqita, Allah zai kare ka. Saboda ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Kai malam, sunna tana da daɗi, sunna annabi tana da daɗi. Wa tanaha anhu shaitan, duk wanda yayi wannan kuma shaidan yana jinsa zai nesanta da shi ya gudu. Ce wannan ba rabona ba ne, wannan ba nawa ba ne, ba ni da rabo a kansa. Kurin fadan ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billahi lokacin da aka fita daga gida. Dan Allah bai kamata a rinka koyawa yara wannan assembly a primary ba? Bai kamata a rinka koyawa yara wannan ba idan sun zo taro? Malaman islamiyya, me kuke jira ba ku laƙanta wa yara irin waɗannan addu'o'i da za su tashi tun farkon rayuwarsu har su gama ba? Nan da nan yaro zai haddace, yake haddace Qur'ani ma, ballantana bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ka fito da yaranka za ku je unguwa, ka tsaya tare da su, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Yau kayi sun ji, gobe kayi sun ji, jibi idan za su fita ko baka nan za ga sun yi. Kuma har su mutu duk da suka yi wannan addu'ar, kana kabari kana kwance Allah yana kai maka lada. Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i suka ruwaito wannan. Wa qala Tirmidhi hadithun hasan, Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan mai kyau. Zada Abu Dawud, Abu Dawud a riwaya sai kara, fa yaqulu ya'ni ash-shaytan, shaytan zai ce li shaytanin akhar, ga wani shaydan din dan uwansa kuma, kaifa laka bi rajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Shaytan zai ce wa dan uwansa, kai ina ka isa da mutumin da an shiryar da shi, an isan masa kuma an kare shi, ina kai ina shi, tafi ka rabu da shi, ni ma na gudu na bar shi. Malam, ka duba wata kariya ta Ubangiji da Allah yake bawa bawa akan wasu kalmomi da ya faɗa. Wannan hadisin sahihi ne, Imam Abu Dawud ya ruwaito shi hadisi na 5905, Imam Tirmidhi 3486, Nasa'i a cikin Amal Yawmi wal Laila na 89, Ibn Hibban hadisi na 2375, Ibn Sunni a cikin Amal Yawmi wal Laila hadisi na 78, ta hanyar Ibn Jurayj daga Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talhata anhu bihi. Wannan hadisi hadisi ne tabbatacce, ina koyar da mu abubuwa masu muhimmanci kamar haka: falalan tawakkali da dogaro ga Allah da komawa zuwa gare shi. Babu ƙarfi ga bawa, babu dabara ga bawa sai da kulawar Allah. Ka ji da kyau, ba wanda zai kare ka daga bala'i sai Allah. Bala'in nan na mutum ko na aljani, ba wanda zai kare ka daga sharrin ɗan adam. Kana nan kana yin naka ba, wasu suna nan suna ƙulla nasu, kai ne baka sani ba. Kai da kake ganin kanka, ɗan aikin nan da kake yi, wani baƙin ciki yake, me yasa wani zai zo yana aiki, yana samun rufin asiri, yana karɓan albashi a wata, ya ciyar da iyalinsa, ya saka yan rigarsa ko mara tsada ko mai tsada? Ba sa so. Zai ta ƙulla maka sharri da bala'i. Ɗan abun hawan nan da kake da shi, ka rena shi, wani duk da ka wuce ta gabansa sai zazzaɓi ya kama shi, saboda baya jin daɗi. Yaya aka yi kake samun abun hawa kana hawa? Riga ba, riga yau mutane ba sa iya haƙuri in sun ga riga a wuya ɗan uwan sai sun nuna baƙin ciki da tashin hankali. Gidan zama ne sai an maka hasada.
Aiki ne, sai an maka hasada. Kasuwanci kake, shago kake, ciniki kake, alheri kake samu, sai an maka hasada. Sai ka gamu da makiya, masharranta, abokanan gaba, wataƙila kuma maƙotanka ne. Wani ma abokin gaban, wallahi malam, tare kuka sha nono, ya sha ya baka ko ka sha ka bashi, amma duk duniya ba wanda yake ki a duniya irinka. Ya za ka yi da shi? Ya za ka yi da shi? Kuma mafi munin abu shine Allah ya darbe ka da abokin gaban da baka san shi ba malam. Ko kuna gida ɗaya, ko unguwa ɗaya, ko gefe ɗaya, ko makaranta ɗaya, ko ofishi ɗaya, har yanzu baka faɗaka ba. Amfanin irin wannan addu'o'in ga musulmi kenan, za su kare ka daga bala'in da baka san shi ba malam, su tsare ka daga fitinun tunu da ɗan adam ka iya kulla maka. Shi yasa kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya mana abin da zai kare maka mutuncinka da imaninka a wajen Allah, ya kuma kare maka darajarka a wajen mutane. Yanzu ku duba, dan Allah, duk wanda bai karanta ba ya je karanta fassarar Qul a'udhu birabbin nasi, da fassarar Qul a'udhu birabbil falaki, da fassarar Qul huwa. Wannan surori guda uku, duk abin da ka sani na ƙarfafa imani akwai, aƙida, tauhidi, kariya daga sharrin ɗan adam akwai, kariya daga aljani akwai. Ka duba hikima da Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce duk magariba idan kai magariba to kakka tashi daga inda kake sai kai qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir guda 10. Ka ci gaba da harkokinka, kai bacci, ka kwanta. A wannan dare tun daga magariban nan har zuwa asuba, duk abin da zai same ka na bala'i da sharri wanda ya gindaya da abin da suran nan ta yi magana, Allah zai kare ka. Ka duba ikon Allah, Annabi ya ce idan ka sake yin asuba za ka shiga rana kenan. Asuba ta yi, za ka shiga hada-hadar rana. Kana yin asuba, wani wallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, ka daure ka yi. Ko a jarida ne aka ce a yi, yana da muhimmanci, ai za ka yi. Ko? To Annabi ne ya ce a yi. Shi kuma amfaninsa gaba ɗaya yinin da za ka yi, duk abin da zai same ka na shari ko fitina ko bala'i, insha Allah ta'ala Allah zai baka kariya ta musamman saboda albarkacin surorin da karanta. Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama ya ce ba abu mai sauƙi, mai daɗi, mai falala irin zikiri, ga sauƙin yi. Bakinka ne kawai zaka buɗe kai. A yanzu nan in baka yi kulwar lawunka da falaki da nasinka ba, kafa uku ukun ka ba, kafin mu tashi a karatun nan kayi har da ƙari. Me zaka ragu da shi? Kai ka san abin da yake jiran ka yau da daddare? Ka sani? A nan kusa da Kufa, nan wata unguwa, a jiya da daddarewar haka wasu suka shiga suka yi ajalin wata baiwar Allah ko wasu bayin Allah mata, matar aure a gidanta cikin dare, marasa albarka, batattu suka shiga suka hallaka ta, suna neman abun duniya ba su samu ba, suka daddatsa ta kamar yadda ake datsa kifi, suka kashe na kashewa. Yanzu wannan fa suna kabari. Lokacin da abin zai same ka, ka sani? Yanzu lafiya kalau. Tashi da kai kana tafiya fa, wani can ya shirya yana can yana hirarsa, yana shagalinsa, ashe zai taho da mashin yana shan rake bai kula ba, kurin ya raba ka biyu, ya kwashe ka ya sama da ya sama, in ka dawo kanka ya bugi bulan hanya, kanka ya fashe. Kafin a je asibiti sai a ce rai yayi halinsa, ya kai ka lahira baka kimtsa ba. Ka yi zikirin safe baka yi ba, ka yi istighfari baka yi ba, ka yi wasiya baka yi ba. Malam, muna cin calamities, larurori.
Ciwon ciki fa ya kama shi, ƙwarnafi ya ji a cikin ƙirjinsa. Da shi aka yi hira, aka yi komai, aka yi kallo, aka yi komai da yara, aka yi hira, aka je aka kwanta. Shi ma ya je kwanta late hours. Kurin cikin dare ya ji ƙirjinsa yana ɗan karsashi, ya ji ɗan zafi-zafi haka kamar ulcer ulcer. Ya ce bari ya je asibiti. Da ƙafarsa ya shiga mota ya je asibiti. Da kansa ya yi wa likita bayanin abin da yake damunsa. Kafin a rubuta masa magani a sallame shi, don ciwon bai ma kai a kwanta a asibiti ba, mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki kayansa ya tafi da shi. Ka sani ko kai ne? Akwai wanda ya wani alkawari da mala'ikan mutuwa cewa ba zan ɗauke ka ba sai kaza? A nan masallacin wallahi akwai mutanen da ina ganin su a idona, mun zauna a nan ɗin nan mun yi magana, nan ɗin nan muna magana. Yanzu wannan mutumin yana kabari yana kwance lafiya kalau, muka yi wasa da dariya. Kuma suna nan, mutum nawa suna zuwa sallah nan sun mutu. Nawa aka yi sallar jana'izan su, da wanda aka yi anan da wanda aka yi a waje. Ka sani ko kai ne? Ita lahira malam ba ta da daɗi sai wanda ya je a sa'a. To kuma a nan duniya ne ake neman gidan lahiran. Ka dage addu'a dai, kar ka kuskura kai sakaci baka addu'a rayuwarka. Wato abin da yake damun mutane akram kallah, suna wasa da zikiri, suna wasa da ambaton Allah. Kuma duk alherin da ka sani dan adam ka iya samu da duk sharrin da zai samu kubuta da shi, wallahi yana bayan zikiri da ambaton Allah. Wannan zikirin dai da ba faskare bane, ba tonan rami bane, ba aikin ƙarfi bane, baki ne kawai zai motsi, amma shedan ya hana mu ne. Gyaran zuciya, zikiri, irin wannan addu'o'in da annabi yake dan tallatawa, shi ba yayi nasa ya tafi. Sabon duk da suka yi wannan fa sun gama sun tafi, suna barzakhu. To kai me zai sa ba za ka yi ba? Duk mai zikiri za ga Allah ya bashi nutsuwa a cikin al'umma. Duk mai ambatan Allah za ka ga Allah yana bashi wata kariya ta musamman a cikin duk abin da yake yi. Ba cewa aka yi ba zai yi hadari ba, ciwo ba zai kama shi ba, amma za ka ga nasa in Allah ya zo kawo masa yana bashi da sauƙi. Bayan lada da Allah ya tanada masa, bayan alkawari da Allah ya na kulawa da shi, wannan zikirin sai ya cece shi ya kai shi aljanna. Mala'ika ya zo yana shiga ɗakinka a gidan aljanna yana gaishe ka. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Mala'iku suna shiga kansu inji Allah, ɗaki ɗaki suna biya aljanna, sannunku sannunku, aminci Allah ya tabbata a gare ku. Salamun alaikum, madalla da kyakkyawan ƙarshe da irin wannan gida mai kyau da aka baku. Kun yi rayuwar duniya, kun kira Allah, kun ambaci Allah, kun yi sallah, kun yi azumi, kun yi ibada, kun kula da addini, kun tsare mutunci, kun bar haram, kun nemi halal, kun yi haƙuri da kunci da matsi. Lokaci ya tafi, yau ga ku, ina muku murna, salamun alaikum bima sabartum. Sannan ku da haƙurin da kuka yi da rayuwar duniya. Duk inda mumini yake wallahi sai ya haƙuri. Sai ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ka yi ibada, ka yi haƙuri ka kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ka inayatullah wa hifzullah, kulawar Allah da kariyar Allah Tabaraka wa ta'ala tana nan a tabbace li ahlil imani, ga masu imani. Kuma Allah zai kare ka daga shedan. Duk wanda ka ganshi a wuta shedan ne ya kai shi. To zikiri shine maganin shedan. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, shedan bai isa ya batar da shi ba, ya gagara. Hadisi na 12, na 11 a babin, kuma hadisi na ƙarshe, hadisi na 84, Riyadus Salihin, an Anas radiyallahu anhu qala Kana akhawani ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kana ahaduhuma ya'ti an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wal akharu yahtarifu. فشكى المحترف أخاه للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: لعلك ترزق به. رواه الترمذي بإسناد صحيح على شرط مسلم. Anas dan Malik yake cewa wasu mutane guda biyu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ɗayan su yana zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal akharu yahtarifu, yahtarifu yaktasibu wa yatasabbabu, yana fita ya je nemo kuɗi da ya sana'a da sababin samun arziki da rufin asiri. Ɗaya yana zuwa wajen annabi, ɗaya kuma yana zuwa ya nemo ɗan abin da za a ci, abin da za a rayu. Shi mai ihtiraf, mai sana'ar, mai aikin, sai ya kai ƙaran ɗan uwansa. Fashakal muhtarifu akhahu, ya kai ƙaransa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce, kai ka daina taɓa shi, la'allaka turzaqu bihi, wannan arzikin da kake samu ba mamaki ta dalilin wannan Allah yake azurta ka. Imanin da ya samu, kusantar da ya da Allah, yake addu'a, Allah yake maka arzikin. Kai baka zo gurin annabi mai, shi ya zo an maka addu'a, ya maka addu'a, ka samu rufin asiri. Tirmidhi ya ruwaito shi da isnadi mai kyau. Wai me ma'anar ya cin nabi? Yulazimun nabi, yana da zumtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya karɓi ilimi na shari'a, ya koyi ahkamuddin, hukuncin addini. Ashe jama'a, zuwa makaranta, zuwa masallaci, sauraron wa'azi koyi ne da annabi Muhammad da kuma sabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko Umar ya faɗa ce mu bi ne da ni da abokina, ɗaya yana zuwa karatu wajen annabi, ni kuma ina zuwa kasuwa. Yace radda na je kasuwa zai je wajen annabi ɗauko ilimi. Kaga ya kamata ka ringa zuwa ɗaukan ilimi. Alhamdulillah, ilimin addini kyauta ne, ba sai an yi rijista an biya kuɗi ba. A masallaci gashi nan, a waya gashi kyauta. Yace radda kuma na je gurin annabi, shi sai tafi kasuwa. Ashe ana zuwa masallaci dan a koyi ilimi, a koyi karatu. Sai ɗayan ya kai ƙaran ɗan uwansa, wannan baya zuwa, ya zo mu je kasuwa, yana zarginsa. Sai annabi ya ce, to ka rufe bakinka, ba mamaki zuwan da ya wajen mu ya ɗauki ilimi, ya yi imani, ya maka addu'a, ta dalilinsa Allah yake azurta ka. Addu'arsa ce take ci a kanka. Ashe uba idan ya samu ɗa a gida mai kulawa da addini, wataƙila ta dalilinsa salahar yaron, kulawa da addinin yaron, addu'ar da yaron yake a gida, wataƙila duk gidan yana samun kulawa ne da arzikin Allah ta dalilin wannan yaron guda ɗaya da ake ganin sa talaka, shi bai da aikin yi. Abin da hadisi yake nunawa, duk wanda ya riƙe Allah ka wulaƙanta shi. Duk wanda ya kama Ubangiji ya matsa Allah tabaraka ta'ala, kada ka tozarta shi. Kar ka yi haka, ka bi a hankali, don yana da wani matsayi ne na daban a wajen Allah wanda kai watakila baka da shi. Ya fi ka yawan sallah, ya fi ka yawan azumi, ya fi ka zuwa masallaci da wuri, ya fi ka, ya fi ka, ya fi ka. Kar ka yadda dan ka mallaki wani abun duniya ka nuna cewa shi wulakantacce ne ko tozartacce ne. Kar ka yi haka. Wannan hadisin kuma yana nuna mana muhimmancin mutum ya rinka zuwa ya nemi ilimi, ya ba da lokaci ya nemi ilimi, ya haddace shari'ar Allah. To saboda haka kuma Allah zai hore masa wata hanya da zai ci gaba da rayuwa, ba zai tozarta ba insha Allah ta'ala. Wa yakfihi hajatihi, bukatunsa kuma da yake buƙata Allah sai ya tsaya masa, Allah sai ya ci gaba da taimakonsa, sai ga ya samu abu guda biyu: rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Hadisin kuma ba yana nuna kar ai sana'a ba ne, a'a, yana nuna mana muhimmancin aje a nemi ilimi.
Kuma akwai hadisan da suke yin magana kuma akan aje ayi sana'a, tunda shi ma kansa annabin ai yayi sana'a, ai ya je ya nemo. Hadisin yana nuna mana kuma muhimmancin ka taimaki dan uwanka. Duk wanda aka ce watakila ta dalilinsa ne ka azurta, to ka taimaka masa. Yanzu ba mamaki watakila kana ganin kai mai wadata ne, mai dukiya, akwai wani kuma da kace maka addu'a talaka, ya daga hannu ya roƙan maka Allah, Allah ya amsa ya ce amin. An yi ta zuranyo maka dukiyar da arziki ta dalilin addu'ar da wannan talaka ya maka, amma kuma yau shi zaka haɗu da shi ka wulaƙanta shi ka daka masa tsawa. Wataƙila rana ɗaya ne ya ce Alhaji Allah ya taimake ka. Wataƙila rana ɗaya ne ya ce Alhaji Allah ya ƙara arziki. Wataƙila rana ɗaya ne wannan miskinin ya ce Allah ya yauƙaƙa abin hannunka. Mala'iku suka ce an ji, kuma Allah ya ce an amsa. Turzaq bihi ko ruzikta bihi, an azurta ka saboda shi ne. To ya zaka tozarta shi, ya zaka wulaƙanta shi? Wannan kuma hadisi yana nuna ashe a iya samun arziki ta dalilin wanda yake ƙarƙashin kama. Yurzaqul insanu bi sababi man yu'iluhum. Mai gida yana samun arziki ta dalilin ‘ya'yansa da yake ɗaukan nauyinsu. Allah yana iya kwaranyo maka dukiya saboda ‘yan ƙananan yara da suke ƙarƙashinka kake kulawa da su. Ba mamaki sun tashi sun yi addu'a wa ubansu. Shi yasa ba a son a raina addu'ar yaro ƙarami. Shi bakinsa mai tsarki ne, shi bai kai munzalin da zai yi zunubi Allah ya rubuta mai zunubi ba. Ba mamaki almajirin gidanka, ta dalilin almajirin gidanka ake baka arziki. Ciyar da shi da kake yi, ya ci ya ƙoshi ya ce Alhaji Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara wa Alhaji wadata. Ba mamaki addu'ar da yayi ne Allah ya karɓi addu'arsa ake baka arzikin. Yurzaqul insan bi sababi man yu'iluhum. Ana iya azurta mutum saboda sababin wanda yake ɗaukar nauyi da kulawa da shi. Kuma wannan yana nuna mana idan mutum yana da larura ko buƙata, kuka yana iya zuwa ya samu shugabansa ya kai mai kuka. Kuma hadisi yana nuna mana al'amarin addini babban addini ne, ya babban abu ne ya fi al'amarin duniya. Yanzu wancan zuwa yake yana ɗaukan ilimi, wancan kuma kuɗi yake zuwa nema. Sai aka girmama wanda yake neman ilimin sama da wanda yake neman duniya. Yana da kyau ɗalibin ilimi mai neman karatu ya nemi abin da zai rayu, ya riƙe kansa, ya ci ya sha, ya kuɓutar da mutuncin fuskarsa da goshinsa, kai ya zama rauni akan mutane. Falyadul ulya khairun min al sufla, hannun sama ya fi hannun ƙasa. Gashi dole wanda zai baka abu ce gashi hannunka yana ƙasa ne. An taɓa zuwa an miƙa maka ka miƙa hannu a sama? To kenan duk wanda zai ɗauki abu ya baka to yana sama da kai. Shine al-yadul ulya, wannan khairun min yadi sufla, yafi wannan hannun ƙasa ɗin. Kenan shi kansa wannan hadisi yana nuna mana muhimmancin mutum ya nema don ya taimaki wani. Allah ka taimake mu. Wannan shine iya hadisan da Imam Nawawi Allah ya masa rahama ya kawo mana a cikin wannan babi na tawakkali da kuma dogaro zuwa ga Allah da yaƙini. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe muna neman afuwa da rangwamen Ubangiji. Insha Allah ta'ala karatunmu na gaba za mu tashi akan babun al-istiqama, babin da ke magana akan al-istiqama. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.